أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu. Shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna ma kowa fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi gaba ɗayanku masu bibiyan mu da kallon mu. A yau cikin yardarsa da ikonsa Allah subhanahu wata'ala za mu ba da magani ne akan abin da ya shafi sanyin ƙashi. Sanyi da yake shiga cikin ƙashi ko kuma ya kakkama gaɓoɓi ko ka ji jikinka yana kwankwatsa. Wannan sanyi ya riga ya shiga cikin jikinka, ba infection ba ne, ba toilet infection ba ne, ba gonorrhea ba ne, a'a, wannan sanyi ne na ƙashi. Sannan kuma ba sanyin fata ba ne wanda yake sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki, ba shi ba ne. Wannan sanyi na ƙashi wanda za ka wayi gari ka tashi da ƙafarka ta riƙe, ko kuma ka ga ƙafarka ta kumbura, ko ka tashi ka ji tafin ƙafarka nan wajen tafin ƙafa wajen yatsun yana zafi. In ka tashi bacci daga ka taka sai ka ji wani zafi, amma daga ka ci gaba da tafiya sai ka ji babu. Ga masu fama ga wannan lalurori, ga abu biyu za a baku. Na farko, za a samu albasa, za a yanka ta da faɗinta kamar zan sa muku hoton da za ku gani, sai ka sa ta a daidai tafin ƙafanka, tsakiyar kwarin ƙafanka. Tafin ƙafa yana da kwari, to wannan kwarin ba wajen yatsu ba wajen dunduniya ba, a nan za ka sa wannan albasa da faɗinta in an yanka, sai a sa ta, sai ka sa safa. Za a sa a ƙafar dama, za a sa a ƙafar hagu. Za ka yi wannan tsawon sati 2. Kullum in za ka kwanta za ka yanka albasa ka sa. Wannan kenan. Sai abu na biyu, duk mai fama da wannan matsala zai samu dai albasa still, ya yayyanka ta ƙanana ƙanana, sai a samu olive oil, man zaitun, sai a soya man zaitun ɗin da wannan albasa ɗanya, sai albasa ta yi baƙi ta ƙone, sai a tace wannan albasar da ta ƙone, sai a samu guri a ɗura wannan man zaitun, sai ya zamanto da safe za a riƙa ɗiba ana shashafawa duk gaɓoɓin da suke ciwo. Sannan in za a kwanta da daddare za a ɗan riƙa shafawa, haka za a yi har sai ya ƙare, sannan sai a ƙara wani. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon aikata wannan haɗi da muka ba da. Idan kuma an aikata an ga yayi, sai a sanar da al'ummar annabi duk inda suke a duniya su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.